Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda dabannin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka fusata akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan cin zarafi da kuma zagi tare da musguna shugaban ƙasar tasu, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma yin kalamai akan cewa yanzu ne fa ya shirya, matuƙar idan ba a dawo da an ba wa Tchiani kwana 20, matuƙar idan bai dawo ga mulki ga Muhammadu Bazoum ba, to fa tabbas Rara ya ce cewa ya alƙawarin zubo tarin waƙoƙi wanda dai sai ya girgita al'ummar ƙasar ta Nijar, wanda hakan da ya fusata 'yan Nijar tare kuma da danganta ƙasar ta Nijar da ƙasa ce ta bokaye, wato shugaban ƙasar Nijar ya dogara da bokaye kamar da yadda mawaƙin da yake ikirari. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu martani da kuma wasu kalamai da al'ummar Nijar ɗin suka fara yi wa Rarara. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an tsaron ƙasar ta Benin suka fuskanci wani mummunan tangarɗa daga 'yan tada ƙayan baya. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Akwai bokaye a makota, muna so mu ga suna konewa suna haka.
إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Allah ya amsa.
Addu'a ta katama ɗin Alƙur'ani kenan muka saurara daga bakin Alarama Malam Nasiru, Allah ya saka da alkhairi.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تحصنت بخفي لطف الله وبلطف صنع الله وبعظيم ذكر الله وبجميل ستر الله وبقوة سلطان الله. دخلت في كنف الله ومالي ووالدي وأولادي وأصحابي وأحبابي. اللهم صل على
صلى الله عليه وسلم.
آمين. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
آمين يا الله، الله ya amsa.
العظيم. سبحان ربك.
Waɗannan mashahuran malamai, waɗannan iyaye na waɗanda ba abin da na sani sai su.
Wannan gaskiya ne.
Duk abin da ya dame ni nan nake tahowa.
Wannan gaskiya ne.
To wannan abu da ya tunkari ƙasanmu, musamman wani maƙocinmu da ya ce ya kira bokaye za su taimake shi, za su kare mai ƙasar shi da aljanu. Mu kuma muna neman tsari ga wannan. Na ce abin da ya kamata in yi shine abin da na saba yi. Ba wani abu da na riƙe, babu wani abu da na gada, ba inda na sani sai nan. Shine gurin Alkur'ani. Ko ka so Tinubu ko ka so shi, ka so gaskiya a wannan gaba. 98 ko da bakwai musulmi ne a ƙasar Nijar. Amma ka dube su da darajar suka ce wai ka kawo bokaye su kare ƙasar ko kuma su kare ka. To wannan in ma ba a ce maka ka ɓata ba, to gaskiya sun yaudare ka. To alhamdulillahi mu mun riƙe Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin nan da izinin Allah shi zai cece mu daga nan har lahira. Saboda haka bokayen ka ba abin da za su mana, wasu aljanin ka ba abin da za su iya, ba abin da za su iya mana. Me aikata kada ma a ce wannan dan me aikata wannan dan idon da kake gani ya tsone maka ido. Ni ɗin nan babu yadda za ka yi da ni. Wai wani magana ake ta Alƙur'ani. To ni da nake da Alƙur'ani kuma ina zan je ina ma wani me aikata rana gefe. Kar ka so kowa, ko ka so Tinubu ko ka so shi, ka so gaskiya a wannan gabar. To li ila fi Quraish. Safe dare rana akwai bokaye a makota, muna so mu ga suna konewa suna haka.
Ayya kai ga kiɗan yin daura.
Dubu bisa dubu.
Kuna lura Ibrahim ruwan saman gora.
Maza.
To, da kai nake ɗan shegiya, shege ɗan shegiya. Mai bakin gahiya, mai haƙora kamar na gahiya, mai idanu kamar idanun ƙyaya, da kai nake. Ɗan iska. Rarara da kai nake. Bari ka shin ambaci sunanka, da kai nake. Rarara in ka wasa zagin Nijar ubanka ya soka ma uwa ta idan mai cin uwarka, ubanka ya ci uwa ta yi. Shege mai bakin uwa. Bakin uwan ne ka rasa abin da za ka kai to kana zagin Nijar yau, ai Nijar ta ci uwan Nijeriya. Shege, zakka ɗan asara, Tchiani ya hi ƙarhin ka koko kana aza Tchiani kamar wannan ƙadararren tsohon ne ɗan giya, mashayin giya, ɗan asara mai cin kata ta kashi.
Ko kana aza Tani kamar shi ne? To ka san kaf Najeriya babu kamar Tani. Tani ya ci uwa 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 ka, ya ci uwa uwa shugaban ƙasan.
Kuma yadda za ku yi da shi.
Babu yanda za ku yi da shi, sai nan gani nan bari nan. Babu yanda za ku yi da shi. Sai dai ku ci kanku. Wallahi Nijar ta ci uwa nan, za ku ganin ta nan, za ku barin ta. Ni ci da kaina zuwa ne ba aiki ne ba.
Kuma an sani aka ƙyale mutum.
Munan Nijar ka taba ganin kidnapping? Ka taba ganin aiki kidnapping Nijar?
Ku kuma
Mun sani wa Rarara, muna sanafa. Kai kasa aka yi kidnapping din uwarka, to in ba mai bakin uwa ba wa ke sa a ɗauki uwar shi?
Ai mun san Shi ai mun san komai guda.
Ai sai mai bakin uwa. Dan ka amshi kuɗin shugabanninku, wai kasa aka ɗauki uwarka. Da kai da wannan tsohon ɗan ge.
Mun san komai ai da haɗin kanku ne ake.
Tinubu uban ya ci uwa ta Rarara. Uban ya soka ma uwa ta mai huska kwaɗi ko. Uban ya ci uwa ta ɗan shege. Shege mai baki kamar bakin zunubi. Shi yasa bakin uwa ne ɗan annurin nan ma baka da shi. Ɗan annurin nan ma Rarara baka da shi.
Mutum biyar ya ciki.
Kullum huska ka kamar Fir'auna. Kadiba yaran ga da kai ta ma ciki. Yaran ga da ka lalata ma rayuwa. Ka ɓata yara ta kashi. Duk luwaɗin ga da kake yi, kai ba a yi to aka maka magana ba. Ɗan ƙani uba. Wai kai dan kai suna yau kana azama musamman ke tsakaninka da shi ba. To Rarara, ka shiga taitayin ka. Nijar fa ba warin ka bace. Nijar ba warin ka bace. Wannan tsohon asara mashayin giya ya san ko ya san Nijar ko ina ci.
Lahira masaukin su guda shi da Fir'auna.
Ya san wani Nijar ko ina ci. Ai da yake ka san lahira masarkin su guda shi da Fir'auna, da yake ya gaya maka haka nan ko? Ko bai gaya maka ba?
Yasa yake ɓoye
To in bai gaya maka ba, in gaya maka yanzu ka sani. Ai ka san ƙarshen ɗan giya ko? Mashayin giya. Ƙarshen ya ka san ko ina ne. Ɗan iska.
Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP. Don wannan rijejeniya buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi ke dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne. Tunda muna dibin da mu da Najeriya, Allah na tuba, ba ta yi wa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye.
Duk ɗaya ne.
Shugabansu na rahoto da bayani mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba, sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta ƙirƙira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci.
Da baya mun ka gane, sa'annan har an yi ɓanna. Tunda mu
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kace na ce wanda har kawo yanzu dai ya ƙi sauƙi, inda dai dubbannin al'umma ke ci gaba da martani akan irin kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yayi, wanda 'yan Nijar fa gani suke ashe dama tun asali Rarara baya ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar, kawai kuɗin 'yan Nijar yake buƙata. Domin lokacin Muhammadu Bazoum, Rara ya fito ya nuna goyon bayansa, kuma kazalika ya ba da gudunmawansa 100% gurin ganin Bazoum ya yi kan karagar mulki. Ashe dai duk kuɗi yake yi wa, kuma kazalika Rara ya samu maƙudan kuɗaɗe.
To fa yanzu ya tabbatar da cewa sojawa ba zai samu wasu kuɗaɗe a hannunsu ba. Hakan ne dai yasa ya fara suka ga gwamnatin Nijar, wanda hakan kuma bai yi wa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar daɗi ba. Kuma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Idan kuma muka leka can yankin ƙasar ta Benin, inda sojojin Benin suka fuskanci mummunan hari a kusa da kan iyakar ƙasar. Hukumar Benin sun ce dakarun sojin ƙasar sun fuskanci mummunan hari a kusa da kan iyakar ƙasar da ke ƙasashen Nijar da Burkina Faso. Babban hafshin sojin ƙasar, Kanal Fa'izu Gomina, ya ce an kai harin kan ɗaya daga cikin sansanonin sojin ƙasar mafiya ƙarfi a yankin Alibori da ke arewacin ƙasar ranar Laraba da maraice. Ya ce mun fuskanci mummunan hari a sansanoninmu, in ji Kanal Gomina. A baya-bayan nan ƙasar na fuskantar karuwar har-hare a yankin arewacin ƙasar ta Burkina Faso, wani abu da ake zargin masu kirarin jihadi da ke zaune a makwabtan ƙasashen da kaddamarwa. Fiye da sojojin Benin 120 ne aka kashe tsakanin shekara ta 2021 zuwa Disamban bara, kamar yadda wata majiyar diplomasiyar ƙasar ta shaidawa AFP, kamar yadda Gido 24 TV suke zakulowa. A watan da ya gabata ma wasu 'yan bindigan suka kai sojojin ƙasar uku tare da raunata huɗu da ke kula da bututun mai a arewa maso gabashin ƙasar ta Benin. Kanal Gomina bai bayyana adadin sojojin da aka kashe a harin na ranar Laraba ba, to amma babbar jami'ar hamayyar ƙasar Democrat ta ce kusan sojoji 30 ne aka kashe a yankin na Alibori, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. To amma kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato wata majiyar soji na cewa sojoji 28 aka kashe a harin. Ya ce muna ci gaba da tantance barnar kuma mun kashe maharan 40 a lokacin harin, in ji majiyar sojin. Kanal Gomina harin ya kasance ɗaya daga cikin manyan hare-hare da aka kitsa. Haka kuma babban hafsin sojin ƙasar ya yi kira da manyan kwamandojin sojin ƙasar su inganta tsare-tsarensu domin magance kowace irin barazanar tsaro. Manyan dakarunmu da shugabannin rassa na sansanoninmu, ku miƙe tsaye, akwai jan aiki a gabanmu, kamar yadda Kanal Gomina ya bayyana. A shekara ta 2022 Benin ta jibge dakaru kusan 3,000 a kusa da kan iyakokinta domin magance matsalar tsaro a arewacin ƙasar ta Benin. Kuma duk da hakan dai Benin din har yanzu dai tana ci gaba ne da fuskantar barazana, inda dai mahara har yanzu dai ke ci gaba da ƙara kai munanan har-hare. Duk da dai Benin din ta bayyana kan cewa tabbas a shirye take domin fuskantar duk wasu ƙalubale da kuma kawo ƙarshen duk wasu barazana da ka iya jefa ƙasan cikin wani hali. Haka kuma zalika dai ƙasar Faransa ta kalubalanci Trump kan barazanar ƙwace tsibirin Greenland. Faransa ta ce Tarayyar Turai ba za ta bari ƙasashe su kai wa ƙasashe masu 'yanci da ke makwabtaka da ita hari ba, bayan da zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai cire ran yin amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace iko da yankin Greenland ba. A ranar Talata ne dai Trump ya nanata sha'awarsa ta mamayar yankin na Denmark, inda ya ce na da muhimmanci ga tsaro da tattalin arzikin ƙasar. Ministan harkokin ƙasar waje na Faransa Jean-Noel Barrot ya shaida wa gidan rediyon Faransa cewa babu tantama cewa Tarayyar Turai ba za ta bar wasu ƙasashe ba su kai hari kan ƙasashe masu 'yanci da ke iyaka da ita, ko ma wasu wane ne. Barrot ya ce bai yi amanna da cewa Amurka za ta kutsa tsibirin da ke yankin Arctic ba, to amma ya fayyace cewa bai kamata Tarayyar Turai ta bari a firgita ta ba. Trump ya sha bayyana sha'awarsa wajen sayan Greenland, kasancewar ya furta maganan zangon mulkinsa na farko a matsayinsa na shugaban Amurka. Denmark, wadda daɗaɗɗiyar ƙawar Amurka ce, ta fayyace cewa Greenland ba ta sayarwa ba ce kuma mallakar mazauna wurin ne. Firaministan Greenland Mute Egede na ta ƙoƙarin nema wa yankin 'yancin cin gashin kai, inda ya sha bayyana cewa yankin ba na sayarwa ba ne. Zai kai ziyara Copenhagen a ranar Laraba. Trump da ya yi waɗannan kalamai ne a yayin wani taron manema labarai a rukunin gidajen da ke Mar-a-Lago a Florida, ƙasa da makonni 2 kafin rantsar da shi a matsayinsa na shugaban Amurka karo na biyu. An tambaye shi ko akwai yiwuwar amfani da ƙarfin soji ko kuma matakan tattalin arziki wajen mamaye Greenland ko mashigar ruwa ta Panama Canal, sai Trump ya ce a'a, ba zan ba ku tabbacin kowa ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu ba, sai dai zan iya cewa muna buƙatar tsaro a fannin tattalin arziki. Amurka dai na da na'ura a Greenland tun lokacin yaƙin caccakar baka, kuma tun lokacin yankin na zama mai muhimmanci ga Amurka. Trump ya ce tsibirin ya taka muhimmiyar rawa wajen bin sahun jiragen yaƙin China da na Rasha waɗanda ya ce sun warwatsu a yankin. Ya shaida manema labarai cewa ina magana ne akan ƙare duniyar walwala.
Tsibirin na Greenland dai shine tsibirin da ya fi kowane girma a duniya, kuma yankin na da yawan jama'a da kusan kai mutum 57,000, kuma yana da ɗan ƙwaƙwarewar 'yanci duk da cewa tattalin arzikinsa ya dogara ne kan tallafin da Denmark ke basu, sannan yankin wani ɓangare ne na ƙasar da Denmark. Greenland na da albarkatun ƙarƙashin ƙasa fiye da kowane yanki a duniya, waɗanda ke da muhimmanci wajen yin batiri da na'urori. Ɗan jaridar kafa watsa labarai ta ƙasar Denmark da ke rahoto ga Greenland, Nuk Chris, ya ce mutanen da ya tattauna da su Greenland dangane da kalaman Trump sun bayyana kaduwa da ƙoƙarin mamaye yankin nasu, kuma sun ce cewa ba za su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, ba za su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba sai sun tsaya tsayin daka domin dai ganin yankin nasu ya samu 'yanci ba tare da wani abu ya shige wa yankin nasu duhu ba. Yanzu dai an zuba ido a gashin Trump din zai amfani da ƙarfin soji ne gurin ƙwace wannan yankin na Greenland, ko kuma a'a, kawai ya faɗa ne zai haƙura ya shashantar da maganar, kamar yadda dama Faransa ta bayyana kan cewa ba za su taɓa zuba ido su bar Amurka ta yi abin da take so akan Greenland.